Ƙarin mutane 436. Mutane guda biyar sun mutu sanadiyar cutar kwalara a jihar Bayelsa da kuma Delta. A yau Litinin ne za a fara shari'ar rikakken mai garkuwa da mutanen nan Hamisu Bala Wadume, yayin da ake ci gaba da kiraye-kiraye a hukunta wasu dakarun soji da ake zargi da hannu wajen aikata kisan kai. To a ƙetare kuwa, dakarun sojin ƙasar Somaliya sun kawo ƙarshen zanga-zangar rashin biyan su albashi a birnin Mogadishu. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya ta Litinin 30 ga watan Shawwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1441. Hakan dai yayi daidai da 22 ga watan Yuni na shekarar 2020 miladiya. To sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Nura Haruna Mudi da kuma abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Adadin yawan mutanen da suka kamu da cutar corona a Najeriya ya karu zuwa mutane guda 2,000 tun bayan ɓullar annobar ranar 27 ga watan Fabrairu na wannan shekarar ta 2020, da a halin yanzu ya karu zuwa mutane guda 20,000. An dai samu karuwar masu ɗauke da cutar ne bayan hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa ta fitar da sabon alƙalman mutane guda 400 har da 36 da suka sake kamuwa da cutar a jiya Lahadi. NCDC ta bayyana cewa a jihar Legas da cutar ta fi kamari an sake gano mutane guda 169, sai mutane guda 52 a jihar Oyo da 31 a jihar Filato da 29 a jihar Imo, sai Kaduna mai mutane guda 28. NCDC ta kuma ce mutane guda 23 ne cutar ta sake shafa a jihar Ogun, sai birnin tarayya Abuja inda mutane guda 18 suka kamu, haka ma dai a jihar Enugu. A Bauchi kuwa an samu ƙarin mutane guda 17, sai mutane guda 14 a jihar Bayelsa da 8 a jihar Rivers. Yayin da jihohin Osun da Kano aka samu ƙarin mutane guda shida shida, sai jihar Edo da Benue mai mutane guda biyar biyar. Adamawa an gano mutane guda uku, sai Borno da mutane guda biyu, sannan aka sake samun mutane guda ɗaya ɗaya a jihohin Abia da kuma Ekiti. Haka kuma ƙididdigar ta nuna cewa cutar corona ta sake halaka mutane guda 12, inda a yanzu haka yawan waɗanda suka mutu sanadiyar corona tun bayan zuwanta Najeriya ya kai mutane guda 518, sai kuma mutane guda 6,877 da suka warke aka sallame su.
To nan kuwa kimanin mutane biyar ne suka gamu da ajalinsu sanadiyar barkewar cutar kwalara a wasu garuruwa guda 10 da ke jihohin Delta da kuma Bayelsa. Shugabannin al'ummomin yankunan dai sun yi amanna cewa mutuwar mutanen tana da alaka da shan gurbataccen ruwan sha da kuma cin wani kifi wanda aka bayyana cewa ya mutu ne a cikin gurbataccen ruwa. Daga nan sai suka buƙaci gwamnatin tarayya ta gudanar da bincike tare da ɗaukar mataki akan masu gurɓata ruwan. Wani babban basarake mai suna Augustin Sabi, wanda ya jagoranci wata ganawa ta musamman tsakanin shugabannin al'ummomin yankuna a ƙarshen mako, ya tabbatar da mutuwar mutanen guda biyar a garin Soko da kuma garin Eremo.
Gwamnan jihar Ebonyi David Umahi ya ba da umarnin gaggauta rufe wani asibiti mai zaman kansa da aka samu mutuwar mutum na farko sanadiyar cutar corona a jihar ta Ebonyi. Gwamnan ya ba da wannan umarnin ne a ƙarshen mako yayin wata ganawa da tawagar ma'aikatan lafiya da ke bakin fama wajen yaƙi da annobar da kuma ma'aikatan NCDC a birnin Abakaliki. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai taimaka masa akan yaɗa labarai Francis Unwaze, Umahi ya soke izini ga wannan asibitin. Gwamnan ya kuma yi amfani da wannan dama wajen karya rahotanni da ake yadawa cewa mutumin da ya mutu a sanadiyar cutar COVID-19 a jihar ma'aikacin shari'a ne, inda ya ce babu wani ma'aikacin ɓangaren shari'a da ya mutu sanadiyar kamuwa da cutar corona a jihar ta Ebonyi.
To nan kuwa ministan sufuri na ƙasa Rotimi Amaechi ya yi gargaɗin cewa wajibi ne a yi biyayya ga dukkanin matakan kiwon lafiya da zarar an ba da damar fara harkokin sufurin jiragen ƙasa ƙasar nan. Amaechi dai ya bayyana cewa babu wani fasinja da zai samu damar hawa jirgin ƙasa ba tare da yin amfani da abin rufe fuska ba da kuma sauran matakan kariya daga cutar corona da aka shimfiɗa. Ministan, wanda ya hakaito cewa an dakatar da harkokin sufurin jiragen ƙasa ne sanadiyar barkewar cutar corona domin kare ci gaba da yaduwar cutar, ya bayyana cewa ma'aikatarsa ba za ta yi azarbabi ko kuma gaggawa ba wajen sake buɗe ɓangaren harkokin sufurin jiragen ƙasa. Idan ba a manta ba dai, ko a cikin makon jiya sai da kwamitin yaƙi da annobar cutar COVID-19 na fadar shugaban ƙasa ya sanar da cewa za a buɗe sufurin jiragen ƙasa ƙasar nan da zarar an dawo ci gaba da sauran harkokin sufurin jiragen sama.
A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta na hukumar Hisba ta jihar Kano ta lalata barasa da yawan ta kai kwalabe miliyan 250 da aka kama a sassa daban-daban na ƙwaryar birnin Kano. Da yake jawabi yayin ƙona barasar a garin Kalabewa da ke karamar hukumar Ɗanbatta, Babban kwamandan hukumar Hizba Sheikh Muhammad Harun Sani Ibn Sina ya ce hukumar haɗa kai da sauran hukumomin tsaro ta yi domin daƙile ci gaba da shigo da kayayyakin maye cikin jihar nan. Wakiliyarmu Usaina Musa Sale ta rawaito mana cewa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya samu wakilci mai taimaka masa kan harkokin addini Ali Baba a gama lafiya, ya yabawa hukumar ta Hizba bisa ƙoƙarin da take yi wajen kakkaɓe miyagun ayyuka tsakanin jama'a, inda ya ba da tabbacin cewa gwamnatin jihar Kano za ta ƙara kuɗin alawus ga ma'aikatan hukumar ta Hizba.
To mai taimakawa gwamnan Kano kenan akan harkokin addinai Ali Baba a gama lafiya. To a ɓangaren tsaro kuwa, shugaban majalisar dattawan ƙasar nan Sanata Ahmad Lawal ya bayyana cewa kamata ya yi a sallami duk wani shugaban wata runduna a cikin hukumomin tsaron ƙasar nan ko jami'i da ya gaza cimma abin da ake buƙata ko tsammani wajen tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya. Lawal ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan da aka kammala wata ganawa tsakaninsa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadar ta shugaban ƙasa da ke Abuja. Ya ce majalisar dokoki ta ƙasa a shirye take tsab domin dakon kware-kwaren kasafin kuɗi na magance matsalolin tsaron ƙasar nan, tare da buƙatar ɗaukar ƙarin sababbin dakaru a hukumomi na tsaro a sassa daban-daban na Najeriya. Ya bayyana cewa ya zama wajibi a samar da wadatattun kuɗaɗe da kayayyakin aiki ga hukumomin tsaron ƙasar nan a yaƙin da suke ci gaba da 'yan tada ƙera bayanan arewa maso gabas da sauran matsalolin tsaro da ake fuskanta na rashin zaman lafiya a sassan Najeriya. Ha kuma shugaban majalisar ya kuma bayyana damuwarsa akan yadda ɓangaren tsaro yake da matuƙar buƙatar a mai da hankali da kuma ba da himma, inda ya hori shugabannin hukumomin tsaron ƙasar nan su fuskanci ƙalubalen da ke gaban su ba tare da wani ɓata lokaci ba domin magancewa a cikin kankanin lokaci.
Mataimakin gwamnan jihar Ondo da ke kudu maso yammacin ƙasar nan Agbola Ajayi ya fice daga jam'iyyar APC tare da komawa babbar jam'iyyar hamayya ta PDP. Jim kaɗan bayan ficewar ta sami sa Ajayi ya bayyana komawarsa jam'iyyar adawa ta PDP tare da karɓar katin shaidarsa na zama ɗan jam'iyyar ta PDP. Haka kuma a yau ne ake sa ran zai kammala komawa jam'iyyar a hukumance a sakatariyar jam'iyyar PDP da ke birnin Akure.
To a nan kuwa babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta faɗawa jam'iyya mai mulkin ƙasa APC da kuma rundunar 'yan sandan Najeriya cewa babu buƙatar a ci gaba da ɓata lokaci wajen ci gaba da yaƙi wanda tuni aka yi riga aka yi rashin nasara a yaƙin, inda ta bayyana cewa babu wani abu da zai hana ci gaba da gagarumar ficewa da ake daga jam'iyyar ta APC a sassan ƙasar nan. Wani bidiyo da ke ci gaba da karaɗe kafafen sadarwa na zamani dai ya nuna kwamishinan 'yan sandan jihar Ondo Bolaji Salami yana hana mataimakin gwamnan jihar ta Ondo Agboola Ajayi ficewa daga harabar gidan gwamnatin jihar a dan ranar Asabar da ta gabata. Da yake yin Allah wadai da faruwar al'amarin cikin wata sanarwa mai ɗauke da hannun sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP Kola Ologbondiyan, jam'iyyar ta PDP dai ta yi kira ga babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Muhammad Adamu da ya ja kunnen jami'an 'yan sanda akan shiga cikin harkokin siyasa ko kuma nuna ɓangaranci. Ologbondiyan kuma ya zargin cewa akwai hujjoji da dama wanda duk da an same su na cewa jami'an tsaro sun taka rawa a zaɓen jihar Kogi da sauran zaɓukan ƙasar nan, amma kuma har yanzu an kasa ɗaukar matakin da ya kamata dangane da al'amarin.
A yau Litinin ne za a fara shari'ar rikakken mai garkuwa da mutanen nan da ake zargi Hamisu Bala da aka fi sani da Wadume a gaban babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja. Tun a ranar 8 ga watan da muke ciki ne dai mai shari'a Binta Nyako ta sanar da yau a matsayin ranar fara shari'ar Wadume da kuma wasu mutane guda shida. Gyaran fuskar da ministan shari'a Abubakar Malami ya yi cikin kunshin mutanen da ake zargi da aikata laifin, inda ya tsame sunayen wasu dakarun soji guda 10, hakan ya haifar da suka daga masana harkokin shari'a a ciki har da Femi Falana da kuma iyalan wasu daga cikin mutanen da al'amarin ya shafa.
Falana ya barazanar ɗaukar matakin da ya dace muddin ministan ya ƙi amsa kiraye-kirayen da aka yi masa cikin kwanaki 7, wa'adin da ke karewa a yau Litinin.
To ana shan labaran ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM. Za kuma iya sauraron labaran ko kallo daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To za kuma iya tsokaci ko bayyana rayi akan labaran da muke gabatarwa ta shafukan namu na sada zumunta ko kuma dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 09087126715, ko kuma a saurare mu daga ko'ina a faɗin duniya ta adireshinmu na intanet a www.arewaradio.com. To madalla, ƙasashen ƙetare kuwa dakarun sojin ƙasar Somaliya sun kawo ƙarshen zanga-zangar da suke yi a birnin Mogadishu domin nuna damuwa game da rashin biyan su albashinsu. Dakarun sojin dai sun rufe manyan tituna a birnin, inda waɗansu suke bayyana cewa sun ɗauki tsawon shekara guda kenan rabon su a biya su albashi. Inda gidajen talabijin na ƙasar suka riƙa nuno wasu suna hana ababen hawa zirga-zirga a manya daban-daban na biranen ƙasar. Dakarun sojin dai su ne waɗanda suke faɗa da tsigerin nan na Al-Shabaab, waɗanda aka bayyana cewa ko a baya-bayan nan sun kai wasu sababbin har guda biyu a ƙarshen makon nan, tare kuma da hallaka mutane akalla guda bakwai. A cikin shekarar ta gabata da gwamnatin ƙasar ta Somaliya ta sha matsin lamba daga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, inda hakan ya sanya aka fara biyan dakarun sojin albashinsu kai tsaye domin daƙile yadda waɗansu kwamandoji suke ha'inta su tare da hana su albashin nasu da ake biyan su.
Ƙungiyar masu kamfanonin rarraba hasken lantarki a ƙasar nan ta ɗora alhakin ƙarancin mallakar na'urar mita tsakanin 'yan Najeriya akan tsadar kuɗin fito da gwamnatin tarayya ta ƙaƙaba akan na'urar. Cikin wata sanarwa da aka fitar jiya a birnin tarayya Abuja, kamfanonin sun ce tsadar kuɗin harajin fito na shigowa ne da mita yana daga cikin manyan matsalolin da ke kawo wa shirin samar da na'ura cikas a ƙasar nan. Daga nan sai suka buƙaci gwamnatin tarayya ta kawo ɗauki game da al'amarin ta hanyar rage yawan cajin da ake yi wa al'umma dangane da wannan na'urar domin samun damar kawo ƙarshen cajin kuɗin wuta da ya wuce kima.
To yanzu haka dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sauke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga saman teburin gasar La Liga bayan da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad da ci 2-1 a wasan suna daren jiya, inda ɗan wasa Sergio Ramos ya ci bugun fanareti kafin daga bisani ya fice daga wasan sakamakon rauni da ya ji. Dan wasa Karim Benzema ya ci gaba da sharafinsa a gasar, inda ya zira wa ƙungiyar ƙwallo ta biyu, yayin da a hannu guda kuwa dan wasa Mikel Merino ya farfado da kungiyarsa ta Real Sociedad ta hanyar ci mata ƙwallo ɗaya saura minti 7 a tashi daga karawar. Hakan da yana nufin cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta sha gaban ƙungiyar Barcelona, inda ta koma saman teburin gasar ta La Liga ta bana da yawan kwallaye, amma ba da yawan maki ba tsakaninta da ƙungiyar ta Barcelona. A wani labarin kuwa, fatan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a gasar Premier ya sake gama da tsaiko bayan da ƙungiyoyin da suke jagorancin teburin gasar ta bana suka tashi wasa kunnen doki, ko ce ƙungiya na nema.
Da ranar yau, birnin Kanon Dabo da Fika da ke jihar Yobe za su kasance cikin yanayin hasken rana akan ma'aunin Celsius 36, yayin da Shandam da ke jihar Plateau zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 30, sai kuma Nnewi da ke jihar Anambra da Oron da ke jihar Akwa Ibom za su kasance cikin yanayin zafin rana jifa-jifa akan ma'aunin Celsius 27 da 29, sai kuma Oye da ke jihar Ekiti zai kasance cikin yanayin cida akan ma'aunin Celsius 30. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Asmara da ke ƙasar Eritrea zai kasance cikin yanayin hasken rana akan ma'aunin Celsius 24, yayin da Bagadaza da ke ƙasar Iraki zai kasance cikin yanayin hasken rana akan ma'aunin Celsius 40.
To mi sauraro, labaran na barka da asuba kenan a wannan safiya, amma kafin mi salama akwai maimaitin kanin su.
Tun da farko an ji cewa yawan mutanen da suka kamu da cutar corona a ƙasar nan ya haura mutane guda 20,000 bayan da aka samu ƙarin mutane 436 da suka kamu a jiya Lahadi. Mutane guda biyar ne suka mutu sanadiyar cutar kwalara a jihar Bayelsa da kuma Delta.
A yau Litinin ne za a fara shari'ar raƙaƙƙen mai garkuwa da mutanen na Hamisu Bala Wadume, yayin da ake ci gaba da kiraye-kirayen hukunta waɗansu dakarun soji da ake zargi da hannu wajen aikata kisan kai. Daga ƙetare kuwa, dakarun sojin ƙasar Somaliya sun kawo ƙarshen zanga-zangar rashin biyan su albashi a birnin Mogadishu.
Ganinku, yardarku, amincewarku, shawara da uwar kishiya. Ganinku, yardarku, amincewarku, shawara da uwar kishiya, karin magana kenan a yau Litinin. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 zangon FM da Kola Wale Omoni wanda shine tsara labaran tsaf. Suna na Nura Haruna Mudi da kuma abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a kasance lafiya.